Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan gizo ba ta yi. E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sawun yana tashi amma na ga guri ya yi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya ji na nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki, haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Wani ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Ina.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita, ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Wata, ta shiga da kuma kan nan da Allah.
A'a, mu da muka zo zumunci ko gaisawa ai kya bari ai.
Wow.
Oh, Country Yogurt kenan. Abokina nan da kake gani tun 2005 nake shan sa. Shine sirrin farin cikin ni da tawa amarya.
Guda huɗu aka kawo, ke biyu biyu.
Ya kan kushi ma zai zo ya karɓa ne? A'a. Ha? Ba ku gaya masa inda zai dinga samu mana.
Babu.
Country Yogurt kenan. Babu kamar sa, ana samun sa a kowane shago da ke faɗin arewacin Najeriya.
Kana zuwa ka ce a baka Country Yogurt, shi muke sha saboda babu kamar sa. Ba ku ga shi yasa kuka ga mu jike duk madara ba?
Masoya, na mun sabon mana ko a tafin hannu ne.
Gobe idan na ce maka ka siyo min Country Yogurt, ka ce baka san inda zaka samu ba, ko kuma ka kawo mai kama da wannan koko. Wallahi sai ka sha kayanka.
Tabbas ni ma na yarda. Country Yogurt babu kamar sa. Kuma kuna iya samun naku a kaf shagunan da ke faɗin arewacin Najeriya.
Nonon Country Yogurt kenan. Sharfa didi kakan daɗi, akwai fura da kuma nono zalla, ga kuma nau'ika iri daban-daban. Babu kamar sa a faɗin arewacin Najeriya.
Daddy, lafiya kuwa?
Babu komai, wani abu nake jira.
BioHub Liver Detox Tea Daga kamfanin BioHub Global Limited, yana da sahalewar NAFDAC, sannan shine lamba ɗaya a Afirka a yanzu. Zuba guda ɗaya a cikin ruwan zafi da daddare, sannan ka sake amfani da shi da safe kafin karin kumallo.
Hakika rayuwa sai da ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea shine abokin rayuwata a matsayina na dattijo.
Dadi, kenan mu matasa ba mu da ganyen shayi abokin rayuwarmu ne?
Kwantar da hankalin cikin wata. Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea abokin kowa ne.
Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea yana maganin cutar hanta wato hepatitis B da kuma duk wani nau'in hepatitis. Yana wanke kitsen hanta da kuma kare ta daga ƙwayoyin cuta. Sannan uwa uba yana inganta ƙwayoyin halittar jini tare da wanke dukkan dattin da ke jikin ɗan adam. Shi yasa muke kiransa da kowa.
Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea kenan. Waraka daga ingantattun itatuwa.
Soyayya ta ga ta gabana ina kallanta, daga kirjina zuwa bakina nake zancenta. Yar gata na ta kusa da raina nake ce mata, ita ɗaya na saida kuma ba ta da ganda jita. Ita ɗaya na saida kuma ba ta da ganda wayo jita. Ina da jita a mace mai hada ta kware a soyayya. Jamilin jita ga wacce na saida zana baiwa sandar girma jita. Jita, jamilin jita, jita, jamilin jita, jita, jamilin jita, jita, jamilin jita. Ni ba zan so ba ga kin yo kuka, ni ba zan so ba in so ta in ba ke ba, ni ba zan so ba, ba zan so ba, ni ba zan so ba jidda ta yi kuka.
Tun da na ɗauki izifin Ƙur'ani da kika bar mini a ɗaki, ban ajiye shi ba. Sanda na kai ƙarshen sa gaba ɗaya. Na karanta fassarar sai na tsinci kaina a cikin wani babban al'amari da ban taɓa tsintan kaina ba. Wani lokaci idan ina karantawa sai in riƙa jin sanyi daɗi hakan nan a cikin jikina. Wani lokacin kuma idan na karanta wani wajen sai in ji kamar ba a duniya nake ba. Na ci karo da saƙonni masu muhimmanci iri-iri har daga ƙarshe tunanina ya fara canzawa. Idan ina karatu sai dai kawai na taɓa idanuna na ga hawaye na ta zuba. A irin haka ne wata rana kawunki Bulus ya shigo ya same ni.
Kwankwan. Anti Debo. Mene ya faru ruwa yana zuba idonki?
Ba kome, ba kome.
Ko dai an yi mutuwa ne?
A'a.
Ha ko kina cire ruwa idonki? Na san me ne ya sa ki kika yi haka. Wato kina tuna wannan shegiyan yarinyar ne ko? Deborah, ki kwantar da hankalinki, yarinyar nan ba za ta dawo ba fa. Ba za ta dawo ba. Menene?
Gashi, karɓi. Ka taɓa karanta wannan?
Mene wannan ne?
Juzu a amma.
Wani irin littafi kenan? Ni ban gane mene ba.
Wasu surori ne na Kur'ani. Ruth ce ta tafi ta bar mini shi ne na ɗauka ina karantawa.
To shine kina yin kuka?
Eh to, ina karantawa ina jin daɗi ne hakan nan. Kai ma in ka karanta dole ka ji daɗi, akwai abubuwa da yawa masu amfani a ciki.
Anti Debo, yanzu ke a cikin ranki akwai wani littafi wanda ya fi Littafi Mai Tsarki namu amfani?
Ni ban ce maka ya fi namu ba, amma akwai abubuwa da yawa a ciki da suke faranta mun rai, kuma wasu tambayoyi da yawa na samu ansoshinsu a ciki. Kuma banda haka, kaga a cikin wannan ɗin aka ce wai Allah shi bai haifa ba, kuma ba a haife shi ba, bai haifi kowa ba. Ka gani, ba baban kowa ba, ba kuma ɗan kowa ba ne.
Hai!
A nan Allah yana yafe zunuban kowa ba tare da wai sai an zub da jinin wani ba, balle wani wai ko ɗan da ya haifa. Sa'annan na samu ansoshin abubuwa da yawa da suka ɗaure mini kai. Saboda kana ji ko, Allah ɗaya ne.
Anti Debo, yanzu duk wani abun da kika faɗa min ke kin yarda?
A to, ni karanta nike, ina faɗa maka abin da ke cikin takardar da Ruth ta bar mini ne. Kaga a nan kuma har yanzu ya nuna Allah baya bukatan taimakon kowa, ba wai sai wani ya sauko kasa ba. Kuma Ruhu Mai Tsarki ikonsa ya bayi ko'ina, kuma babu wani abu mai kama da shi a siffa.
Anti Debo, kin rufe mini baki da Allah. Yanzu kina so ki faɗa min cewa Ruth tana kan gaskiya kenan?
No, ni ma ina so nuna maka ne kamar ni ma na fara ji kamar zan karɓi musulunci ne.
Deborah, ke ma za ki karɓi musulunci ko dai kin karɓi musulunci?
Zan karɓa. Saboda na samu ansoshin tambayoyi da na daɗe nake wa kaina.
Kin bi kin samu a cikin nan?
Eh, kuma na tabbata takardar nan gaskiya ne.
Shikenan, shikenan Deborah. Gashi. Kin bi kin karɓa dai ko? Kin karɓi musulunci ko? Kin karɓa, kin bi kin karɓa.
Na karɓa, na yadda, na gamsu da.
To.
Bulus yana jin haka ya juya ya fita daga cikin gidan. Tun da ya fita, na san lallai wani mataki yake so ya ɗauka a kaina. Don haka na fara shirye-shiryen barin Bilmo. Bulus na fita na fara tattara kayana. Saboda na san halin Bulus, zai iya aikata komai a kaina. A take na ɗebi abin da duk zan iya ɗauka, na tattara, na gudu zuwa Kusfa. Tun daga Bilmo nake ta neman lambar wayar, amma kullum na buga sai na ji a kashe. Bayan na yi niyyar musulunta, nan ma na kira na ji inda kike saboda miki albishir. Sannan na zo, amma ban same ki a waya ba. A haka na yi ta nema har na gaji. Daga ƙarshe na zaɓi na je Kusfa. Na karɓi shahada a wani masallaci, sa'an nan aka mika ni a hannun Malam Salihu.
Jidda, Jamilin Jidda.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation cleanser magani da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar masturbation cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Muna amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Maiduguri cewa mun buɗe sabon ofis a nan Baga Road, opposite Taj Bank. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru, shi ma mun sake buɗe shi. Sannan mun samar muku da ofis a birnin Kwatano na ƙasar Benin. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Injamena, inda shi ma muka sake buɗe shi. Muna nan muna ci gaba da ayyuka a waɗannan sabbin ofisoshin da muka lissafa. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren hada tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To.
Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa. Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV, GoTV da StarTimes. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Jidda, Jamilin Jidda.
Ɗan zubo kaɗan a ɗauraye. Yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malama Rabi'atu.
Na'am malam, san da dawowa.
Yawa.
Yawa.
Ai Malama Rabi'atu, babban alheri ne ya sauka a Kusfa.
To, masha Allah.
Kuma muka azurta da babban rabo.
Eh.
A gidanmu za ta zauna.
Ikon Allah, san da zuwa baiwa Allah. Sannu.
Yanzu nan ta zo daga garin Bilmo.
Na'am.
Musamman ta zo don ta karɓi addinin Musulunci.
Allahu akbar.
Malam Tofik shine ya laƙanta mata kalmar shahada. Yanzu sunanta Zainab.
Allahu akbar. Allahu akbar. Barkanki da dawowa Malama Zainab.
Yawa, sannu.
Allah ya dawwamar da ke a addinin Musulunci.
Amin.
Barkanki da dawowa addinin aminci, addinin salama, kuma addinin tsira. Barkanki da dawowa addinin Annabi Ibrahim, Annabi Musa da Annabi Isa da dukkanin annabawa da manzanni. Barkanki da dawowa.
Amin, na gode.
Malama Rabi'a ta da saka miki da alheri.
Bismillah. Taho mu je ciki. Taho. Yawa, ka bi jaka. Kawo ba da dai na bakunta. Yawa, to mu je.
Mun zuba ruwa.
A gidan Malama Rabi na koyi duk karatu. Kuma ba ta wasa, kin san ita Malama Rabi babban malama ce, tana koyarwa duk matan anguwa. Ba ke sa'a ba ne Fatima, domin ni ban taɓa ganin irin mutane masu karrama baƙi da sabbin musulunta kamar musulmai. Ko jiya ma sai da wani ya aiko 200,000 wanda wai ya fitar da shi zakka. Ya aika wa masu tafiya akan hanya da kuma wanda suka canza addini suka sabbin musulmai. Kin gani ko?
Yanzu mama kina so ki ce mutanen Kusfa su ma irin mutanen Badar ne?
A'a, su ma mutanen Sufawa suna da kirki. Kawai dai kin yi rashin sa'a ne kika faɗa hannun mugu.
Fatima, ban ga kina murna da ganina muna addini ɗaya ba.
Mama, ni tun da na karɓi addinin nan na zo Sufawa ban ji daɗi ko kaɗan ba. Har na fara da na sanin bari na Bilu.
Kake da na sani, kina kan hanya mai kyau. Kuma kin san wani lokaci komai kan zo da jarabawa. Kin san ko yana daga cikin shika-shikan imani a musulunci mutum ya yarda da dukkan kaddara da ta zo masa, mai kyau da marasa kyau. Wannan wata hanya ce da ake gane ƙarfin imanin bawa.
Mama, amma yaushe na shiga musulunci Yaushe na shiga addinin da zan dinga ganin jarabawa irin haka?
Ai jarabawa tana kan kowa kuma ba shi da lokacin zuwa. Amma dai a yanzu komai ai sai wuce ko?
Ina Fatima take? Sai da kuka dawo asibitin nan? Amma Alhaji Garga bai kyauta ba. Sai ka ce yaro na goye, wannan wani irin shashanci ne haka? Sannun ku ko? Wannan ɗin ma malamar asibiti ce?
A'a, mamanta ne ta zo wurinta.
Mamarta?
Eh, ni mamanta ce.
Inna lillahi. Yanzu sai da ta gayyato ku. Wahalar da Garga isa ta a ciki. Sai da aka yadda aka yi aka kawo ku. Kai! Inna lillahi subhanallahi. Amma ya na ga shigarta ba irin ta Fatima ba.
Eh, na musulunta ne sanadiyan 'yata Fatima. Amma kuma sai na zo na ganta a cikin wannan halin.
Allahu Akbar. Masha Allah. Allah mai iko. Wallahi Fatima kuskure aka samu. Ban taɓa tsammanin Alai Garga zai mata haka.
Yanzu dai ya kamata mu bar wannan maganan. A san yadda za a yi a raba ta da wannan mutumin. Kuma tun farko kuskure kuka yi tunda ba ta so kuka aura mata wannan mutumin.
Kwarai kuskure aka yi. Amma insha Allah ina komawa zan sa Alhaji Garga ya sake ta.
A ranar mai gari ya tilasta wa Alhaji Garga sai da ya rubuta min takardar saki, sannan ya ba wa 'yarsa Bahijja ta kawo mini har asibiti.
Kin ga wannan dalilin shi yasa a musulunci Allah ya halatta saki. Idan aka samu matsala daga gurin miji baya iya sauke hakki na aure ga matarsa, kuma matar tana buƙatar rabuwa, kin ga idan aka raba su ai an yi wa matar adalci.
A lokacin da Alhaji Garga ya aiko 'yarsa Bahijja da takardar saki, aka tabbatar min da ya sake ni. Na ji daɗi sosai a cikin raina. Ji na yi kamar an sauke min wani dutse daga ƙirjina.
Mummy gashi.
Ai ni karatu na bai yi nisa ba kamar da Larabci aka rubuta Arabic.
Ni Alhaji Saminu Garga, na saki Fatima saki ɗaya. You are the boss.
Don Allah Fatima ki haƙuri ki yafe mana.
Bahijja ba ku yi mana komai ba, amma mahaifinku ba zan taɓa yafe masa ba.
Ki haƙuri ki yafe masa. Fatima, ki haƙuri.
Mummy ba ki san abin da ya min ba ne. Wallahi ba zan iya yafe masa ba har abada. Na bar shi da Allah.
A ranar daga asibitin Sufawa, mama ta hana ni komawa gidan Alhaji Garga. Ta ce da ni akwai komai a can Kusfa, kawai mu wuce tasha. Zuwa yamma muka iso nan Kusfa, muka sauka a nan gidan. Mun tarar ana ta jirar isowarmu. An yi girke-girke, maƙwabta an taru saboda mama ta yi waya ta faɗa musu muna tafe.
Ki saki jikinki ko? Ki daina wani ɗare-ɗare a cikin gidan nan. Ke 'yar gida ce. Ki saki jikinki. Ba ki da maraba da 'ya'yan da na haifa a cikina. Wallahi na yi alƙawarin dukkanin da daɗin da 'ya'yan gidan nan za su ji sai kin ji shi. Idan kin ga baki ji wannan daɗin ba, to su ma ba su ji shi ba.
Gashi ni ma zan ƙwace ta daga wurin mamanta ta zama 'yata? Ko? Tun da gashi dama ba ni da 'ya mace sai maza.
Ai dukkan mu naki ne. Ɗaliba ma ya ce.
Gaskiya ne ya ce. To shikenan, idan Allah ya kai mu gobe sai mu je kasuwa, sai a so wa Fatima a suturar da ta riƙa sawa, Tare kuma da duk abubuwan da suka dace.
Ai akwai kaya da yawa waɗanda kuka bani, sannan wayanda mutane ma suka kawo ban sa su ba har yanzu.
A'a, Zainab, wannan naki ne. Ita ma Fatima insha Allah za a je a siyo mata nata.
Sun yawa ne.
Kuma sannan dole ne wancan alhajin na Safuwa in kai shi ƙara. Mu nema wa Fatima haƙƙinta, domin wancan auren nata da yi ba bisa san ranta ya aure ta ba, kuma hakan ya saba wa shari'ar addinin musulunci.
Baba, ni ba na so a kai ƙara ga kotu. Ni kawai ba na son in sake ganin sa balle ma in ji muryarsa. In dai mun rabu, ina fatan in sake haɗuwa da shi har abada.
Allah ya sa.
Amin. Malam, a ƙyale shi kawai.
Daga wannan lokacin ne aka rufe babin Alhaji Garga. Idan ba ya zama dole ba, ko sunan shi ba na son tuna. Na dawo nan gidan Malam Salihi da zama. For good one year, nobody tell me say make I marry. Iyakacin in je makaranta, in dawo. Sannan Malam Salihi ya sake tsaya min na yi karatu a nan Kusufa Poli. Ba a jima ba, sai kaddara ta sake waiwaya ta.
Wacce irin kaddara? Mai kyau ko kuma mara kyau?
Ai tun da na musulunta, kaddara mai kyau ba ta waiwaya ta, sai dai ta leƙo ta koma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai me kuma ya faru to?
Haɗuwana da Sa'ad.
Shi kuma Sa'ad waye shi kuma?
Eh, ya fara ne daga kiranta a kai mu zuwa falo. Na tarar da ummana da Malam Sadiq da kuma Malama Rabia. A lokacin farin ciki na ya dawo, nakan yi na kwana ba tare da raina ya ɓaci ba.
Jidda, Jamilin Jidda.
Sunana Abdullah Amdaz, wanda kuka fi sani da Excellency.
Sunana Amina Uba Hassan, wato Jamila a cikin shirin Labarina.
Nake gabatar muku da manhajar Data World.
Da manhajar Data World za ku wuce takaicin wahala shiga kan application ɗinku wanda ke faruwa ga wasu manhajoji, wanda manhajar Data World ba ta da wannan matsalar.
Daga cikin tsare-tsaren da ya bambanta manhajar mu ta duniyar data da saura shine tsarin Free Manual Funding, wato hanyar saka kuɗi a cikin wallet ɗinku ta hanyar amfani da asusun ajiyar da muke da shi na banki ba tare da haraji ba ko cajin ku sisin kwabo daga cikin abin da kuka saka.
Muna da tsarin money refunding, wato mayar masu amfani da manhajar na Data World kuɗin su in suka tura fiye da abin da suka niyyar turawa, walau data ko katin waya a nan take.
Muna da tsarin free consultation da muke bawa API users, ma'ana sabbin masu son shiga harkar kasuwancin data kyauta.
Hatta waɗanda ke cikin harkar kasuwancin data da suke da application nasu za su iya connecting API nasu da kamfanin Data World domin samun rahusa.
Muna da ƙwararru kuma jajirtattun ma'aikata da suke zaman jiran ko ta kwana don sauraron kokenku da warware muku kowace irin matsala.
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Data World.
La Habibi, kaga wata jaka.
Babe, ki sa abin da nake so da ke, duk abin da yake so a cikin shagon nan ki ɗauka.
Na.
To nake ki ci gaba da fin matan abokan mu ado da kuma kyau.
Allah ya kama ka mu.
Kashi. Gaskiya Garzali ka cika wawa. Yanzu ya aka yi nan da maka gano ni?
Ban sani ba. Yanzu ɗan wurin da zaka kawo mu gwangwaje namu matan shine kake taɓoyewa, sai dai ka ɗauko taka ka zo ka gwangwaje ta. Allah ya sa ma mun san gurin IAA giwa a baya ne, da shi kenan sai dai in gama taka tana ta ado, eh baby.
Ka san me abin haushin? Wallahi sai da na tambaye ta ina take samun kayan nan. Wai ita bata sani ba, shi yake zuwa ya siyo. Ummi, kin ji kunya.
Babu wani jin kunya a harkar ado, kowa ya harkarsa.
To kowa ya harkar tasa mana.
Samun ritsatsin kayan ado na musamman masu kyau da inganci a cikin farashi mai rahusa sai IAA Giwa a Baya Investment Nigeria Limited. Mu muke da mafiya kyau daga dogayen rigunan mata irin su Egypt a baya, akwatunan lefe, kayar ma da akwatunan tafiya, takalma da jakunkuna na mata, jallabiyoyi da sauransu. Muna nan a number 356 kusa da Custom Barrack Haji Camp a Kano. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosob mana!
Kina so ki ce Doro Soap Data?
Kwarai kuwa, Dorosob Data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Domin morewar data sai ku sauke Doro Data Sub cikin farashi mai sauƙi kasa da yadda kuke siyan kowace iriyar data. Ina ma abota saye da sayarwa na data, wannan dama ce a gare ku. Muna da API documentation ga masu kamfanin data kuwa za su iya haɗaka da mu domin farantawa kwastomomin su. Za ku iya sauke manhajar Doro Sub akan Play Store ko kuma App Store na kowace iriyar waya. Doro Data Sub shine inganci lamba ɗaya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إخوة الإيمان، أبلغ تحياتي إليكم تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ‘yan uwa musulmi na ɗaukacin duniya gabaki ɗaya, kamar inda kuka sani, wannan cibiya tamu ta Nagwale Traditional Medicine, kamar inda ta saba, tana nan har yanzu tana gudanar da aikinta kamar inda ta saba. Wannan cibiya tamu sai dai ma sake bincike da ta yi a cikin littattafan addinin musulunci suka sake gano muku wasu magunguna ingantattu waɗanda suke sha yanzu magani yanzu da izinin Allah.
Ina masu matsalar istimna'i? So da yawa wannan matsala ta istimna'i muna cin kiraye-kiraye ta fanni daban-daban. Wannan cibiya ta mu kuma ba baƙuwa bace a gare ku ba.
Ina mutanen da suke fama da ƙanƙancewar al'aura?
Ina masu matsalar basir?
Ina mutanen da suke fama da rashin ƙarfin alƙalami wajen biya wa iyali buƙata? Idan ka zo wannan cibiya tamu ta Nagwale, za ka tarar da guda ɗaya tilo garnaƙaƙi. Wannan shine manpower.
Idan ka zo wajen da ta Nagwale, bi iznillahi za ka dace. Ina mata masu a warin gaba ko masu ɗaukewar sha'awa wanda ake ta fama? Ina mata masu buƙatar supplement a jikinki, kina so ki dawo sabuwa, kina so ba kiya so ki rinka tsufa da wuri, fata ki kina so ta daddame. Idan kika zo wajen da Nagwale, akwai tsarin da muka shirya muku domin sabunta muku jikinku na ɓangaren supplement. Muna bayarwa da izinin Allah, idan aka karɓa ana dacewa. Mun buɗe muku sabon branch ɗinmu a Abuja da ke bayan Jabi Park. Ga mai buƙatar magani, to ga nan mu nan zai iya ɗauka.
Hakika Nagwale Traditional Medicine shine mafita ga ma'aurata.
Jidda, Jamilin Jidda.
Ya ce sunansa Sa'ad, kuma shi injiniya ne. Yanzu haka yana aikin gine-gine a can Poli inda kike yin karatu. Kuma tun jiya ya ganki, ya ji yana son ki. To kuma sai ya bi yadda addini ya ce. Ita binkicen gidanku sai da aka nuna masa. Yanzu haka yana nan ƙofar gida yana jiran a masa izini ya ganki.
Oh, wai a musulunci sai an ɗauki izini wurin uba kamar a yi magana da yarinya?
Haka ne Zainab. A tsari na addinin musulunci, duk mutumin da ya ga wata mace yana so, to ba zai tare ta akan hanya ya yi magana da ita ba. Sai ya fara zuwa ya tuntuɓi iyayenta ko kuma wasu wakilai da suke ɗaukan nauyinta.
To, Fatima, yaya? Za mu ba shi dama ya zo yi magana ko kuwa sai mun yi shawara da ke tukun?
Mama, ni fa auren ne fa kwata-kwata ba na so. Da so samu ne a bari sai na gama ND.
A'a Fatima, shekarun ki 26, me za ki zauna kina jira baki aure ba?
To ai mama, na ga akwai masu shekara 30, 40 a Bilmo ba su yi aure ba.
A'a, nan ba Bilmo ba ne. Kuma yanzu mun zama musulmai. A musulunci da mace ta kai aure sai a mata aure. Ko ba haka ba malam?
Haka ne.
Kwarai da gaske, domin gudun fitina ba.
Zainab, kar ku takura mata har sai in ta amince. Fatima, abinda nake so da ke, ki je ki yi shawara nan da gobe zuwa jibi. In har kin ga kina son sa, to ki gaya mu, domin ina da number wayarsa sai in kirawo shi.
To amma abin da nake gani, yana da kyau a ce ki je ki gan shi ko da sau ɗaya ne, ku yi magana da shi. Ganinsa da zaki da maganar da za ku yi da shi, shi zai baki dama ki yanke hukunci mai kyau a tunanin da za ki yi ko shawara.
Da a lokacin ban yarda na ga Sa'ad ba, da watakila duk abin da ya faru ba zai faru ba. Amma kaddara ta riga fata.
Na gode Fatima, kuma na ji daɗi sosai da kika amince da ni. Allah ya saka miki da alkhairi.
Zan so kafin ka ce komai, ka san komai a kaina.
Fatima, ban fara zuwa wajen ki ba sai da na tabbatar na san komai dangane da ki.
Kenan ka san da cewa ni sabuwar tuba ce?
Ni abin da na sani ke musulma ce, saboda a musulunci babu wai yau kin musulunta ko gobe kin musulunta sai a kira ki da sabon tuba. Musulmi shi musulmi ne.
Dangina ga baki ɗaya ba musulmai ba ne face mahaifiyata.
Idan duk garinku ba musulmai ba ne, ke kaɗai ce musulma, wannan ba zai taɓa taɓa imaninki ba.
Ka san da cewa na taɓa aure?
Ito, gaskiya ban sani ba.
Na ba wa Sa'ad labarin aurena a Sufawa. Ya tausaya mini ƙwarai da gaske har sai da na ga ƙwalla a idonsa. Sa'ad mutum ne mai barkwanci kuma mai natsuwa sosai. Bai fi sau biyu muka zauna da shi ba, na amince masa kuma na ji na kamu da sansa sosai.
Kina son shi ai ko?
Eto, ina jin daɗin zama da Sa'ad. Yana da natsuwa, yana da barkwanci, yana da wasa da kuma abin dariya.
To yanzu kin shirya yin auren?
Na shirya idan kun shirya.
Ba a jima ba aka yi mana baiko da ni da Sa'ad har muna fita siyayya da shi lokaci-lokaci.
Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr.
To na ce maka ban iya ba ne, ai ina so ya min laushi ne a baki.
To tunda kin iya sai ki rufe Alkur'ani ai sai ki da kama jiku.
Ai hadda nake zan yi, bari in ya zauna sai in rufe.
Ina ganin a hannuna za ki sauka insha Allah.
Ah, ni da na riga na wuce ka kuma.
Kin wuce ni da izin ki ɗaya ko biyu?
To tun da kai ka wuce ne da na biyun sai ka karanto na uku in ji.
To yanzu idan na karanta Fatima ai baki san me nake faɗa ba tunda baki je wajen ba.
Ina son in yi hadda kafin in mutu wallahi.
Fatima ke yarinya ce. Insha Allah za ki haddace Alkur'ani, ki dai ci gaba da karatu.
Ina kuma za ka je?
Gidanki mana.
Gidana kuma? Dama yana da gida ne?
Kina da gida mana Fatima. Ina so mu je ki ga gidan da zaki zauna. Duk lokacin da kike zaune kina cikin hutawa, idan kika tuna da cikin gidan da yanayin tsarin da na tsara miki gidan da zaki zauna, kawai sai ki ji kin shiga nishaɗi.
Ka gama ginin ne?
Na gama, ke kaɗai gidan yake jira.
Sa'ad ya kai ni wani sabon gida. Muka duba wurare da yawa na gidan har cikin bedroom.
Yaya kika ga gidan? Ina fata komai ya miki, kujeru da tibunan da suke falo da komai da komai, komai ya miki.
Komai yayi, komai yayi kyau, masha Allah.
A'a, ki faɗa fa, kin san ki amarya ce, idan akwai abin da bai miki ba sai a gyara.
A ce 'yar talakawa ma ta samu irin wannan. Tun fa da na baro falo na shigo nan, babu abin da bai mun ba. Na gode.
Haka ne Fatima.
Na'am.
Ke kaɗai nake so, sai kayan jikinki na ranar. Amma a matsayina na yayanki kuma mijinki, na ɗauki nauyin komai da komai.
Ina godiya yayana kuma mijina.
Kin ga mun ɗan zazzaga cikin gidan nan mun gaji. Abin da ya kamata yanzu ki zauna mu ɗan huta zuwa ɗan lokaci ƙanƙani sai kuma mu tafi. Zauna mana.
Da farko ban fahimci abin da yake nufi ba. Har sai da ya fito kai tsaye ya faɗa mini. Ya ce min ba komai ba ne tunda an riga an mana baiko. Komai na iya faruwa.
A'a, ba gaskiya ba ne.
Da abin da ya yaudare ni kenan. Ya ce ai baiko kaman aure ne.
A gurin shi dai, amma ba a musulunci. Saboda haramun ne mutum ya taɓa jikin mace wai dan saboda an yi masa baiko da ita, ko kuma dan ya ba da sadaki. Ko da taɓa hannun mace baya zama halal a musulunci ba tare da an zo an ɗaura musu aure da waliyinta da kuma wakilin miji, sannan da shaidu kafin nan ya halatta a musulunci.
Ya daɗe yana lallaɓa ta, yana kafa mini hujjoji da na ƙarya. Har na yadda, saboda ko a bilmu idan har an yi ma mace da namiji baiko, komai na iya faruwa har da yardan iyaye nasu.
Ai ko da a addinin Kiristanci hakan haramun ne, har sai an ɗaura aure tukuna mace take halalta ga mutum.
Haka ne, ko a Bible haka ya ce. Amma ka san ba kowa ne yake amfani da abin da ya karanta ba.
Wa alaikum salam.
A'a, Sabir, me wannan?
Abinci na dare ne. Kai. Wai, to da alama dai zan yi tafiyan dare.
A, to mu tsayar da labarin iya haka, na san yanzu ka riga ka karɓi uzurina.
A'a, ai har yanzu labarin da kike min kina musulunci ne, ban ji menene ya fitar da ke daga musuluncin ba.
Sauran labarin fa ba su da daɗin ji.
Na ji labari marasa daɗi da yawa ai a baya. Yanzu ma zan jure in ji sauran labarin, so nake in ji ko zan iya yi miki uzuri.
To yamma yayi, ko za ka je masallaci?
Kada ki damu, ai ƙasar nake yi. Zan bari idan isha ta shigo sai in haɗa.
To abinci fa?
Kar ki damu, ba na jin yunwa. Na fi jin yunwan labarin fiye da abincin.
Abin da ya faru tsakanina da Sa'id ba sau ɗaya ya faru ba. Ya ci gaba da yaudara na da ƙaryayyaki da yawa. Mun koma tamkar mata da miji. Ya ci gaba da ɗaga aurena da ni da shi. Tun malam bai fahimta ba, har malam ya fuskanci fitar da nake yi tare da shi har yawa. Wata rana bayan ni da shi mun dawo, malam ya zo ya same ni har ɗakin mama.
Da ina da ina kuke zuwa ke da Sa'ad?
Kusan duk sati sai kun fita. Yawan fitan nan fa ba alheri take da shi ba. Ina kuke zuwa?
Eh, na ɗauka tun da fiyansi ɗinta ne za su iya fita su dawo don wai fiyansi.
Zainab, yawan fitan nan fa ba alheri yake da ita. Akwai haɗari da yawa a cikin fitar mace da namiji su kaɗaita bayan ba ɗaura musu aure a kai ba. Abinda shari'ar addinin musulunci ta tanada, la yahilu li imra'atin an tusafira yawman illa ma azuzi muharramin laha. Abinda shari'ar addinin musulunci ta ce, bai halatta ba ga kowace mace ta yi tafiya tare da wani mutum ta wuni ɗaya sai in tare da muharraminta, ma'ana sai tare da ubanta, sai tare da uwarta, sai tare da wanta, sai tare da ƙaninta. Sai dai idan akwai wani mujibi na shari'a wanda isa larura ta gilma wacce za ta zama dalili a shari'ance mutum ya kaɗaita da mace bayan ba muharraminta ba ne. Irin wa'innan dalilan kuwa suna magana akan abin da ya shafi rasa rai. Saboda haka Fatima, ina kuke zuwa?
Ai ina gaya wa mama inda muke zuwa. Siyayya kawai muke zuwa yi, sai kuma mu je gidan danginsa.
To daga yau ta yi kai ta ƙare. Ko za ku je wajen danginsa ku kai ziyara, ku bari sai ranar da aka ɗaura muku aure ke da shi kika zama halalinsa, sai ya ɗauke ki ku je ku kai ziyara, kin gama ta fi zama ƙa'ida a wannan lokaci. Sannan maganar siyayya ita ma na doɗe ta, ba za a sake zuwa siyayya da ke ba. Idan wani abu yake so zai baki, to ya so a kawo maki cikin nan gidan. In kuma yana buƙatar sai kin ga abin kina so sannan za a kawo, ya je ya ɗauki hoto a cikin wayarsa ya turo miki ki gani sannan iso ya kawo miki. Amma ba za ki sake fita ke da shi ku je ku siyayya ba. In ji abin da na gaya miki?
Kin ga sai ki bashi haƙuri. Lallai addinin musulunci yana da tsare mutum.
Baba Malam Salihu bai san already mun riga mun aikata barna ba. Bai san tuni ni da Sa'ad mun aikata abin da yake gudun faruwarsa ba. Da Sa'ad ya sake zuwa da buƙatar sake fita a wani dare, sai na faɗa masa saƙon Baba Salihu.
Jidda, Jamilin Jidda.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi.
Ina da solution. Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes, BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu abin nan. Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
Za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Wato kun san wani abu guys? Akwai abubuwa guda uku wanda babu abin da ke su daɗi a duniya. Na farko, zama da mutane lafiya. Na biyu, kyautata iyali. Kun san me na uku? A'a, cin abinci mai daɗi.
Kai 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 kai. Ku dai, kun cika kwaɗayi. Wai me yasa duk lokacin cin abinci kuna gidan gayan nan? Da Allah ku tashi mu tafi.
Ƙarya kake wallahi, zumunci ne kawai ba kwaɗayi ba.
Kai ma kenan kuɗayin ne ya zaunar da kai kamar yadda ya zaunar da mu. Amma Mun magana gaskiya. Zumunci ne ya zaunar da ni.
Abokina, gaskiya ya faɗa maka, domin shi fa Ziba Kori har zumunci yana haɗa.
Wai kana so ka ce ɗanɗanon da ya gauraya ko ina a cikin gidan nan amshin Ziba Kori ne?
Kwarai kuwa, da Ziba Kori nake kare mutuncin girki na. Da ƙanshin Ziba Kori ke sa dole a jira girki. Ziba Kori za ku iya samun mu a ko'ina a faɗin Najeriya.
A kasuwar Singa za ku iya samun Ziba Kori a gurin dilolinmu kamar haka: Aminu Magama da kuma Sama'ila Arama, ko kuma ku tuntuɓi lambobin wayarmu kamar haka.
Ziba Kori.
Shin kana amfani da manhajar datar da take baka matsala a wayanka?
Shin kuna buƙatar samun data 100% guarantee?
Albishirinku, mun zo muku da manhajar datar
ITA 247 data.
Kaɗan daga cikin abin da ya bambanta shi da sauran manhajojin data shine, shi wannan manhajar data a lokacin da ka tura take zai shiga a cikin daƙiƙa guda. Datar mu tana da sauƙi da rahusa.
Daidai ruwa, daidai tsaki.
Ba mu tsawwala farashi ba, balantana mu wahal da masu saya.
Na tabbata za ku fahimci haka a lokacin da kuka downloading shi.
Idan kana so ka gaggata abin da muka faɗa, maza ka garzaya Play Store ka je ka yi downloading app namu na ITA 247 data. A nan za ka gane bambanci.
Masu iya magana sukan ce, in nagari mai da kuɗi gida.
ITA 247 data.
ITA 247 data.
ITA 247 data.
Sayan nagari mai da kuɗi gida.
Jidda, Jamilin Jidda.
Fatima, yanzu ina tunanin ya kamata a ce mun je mun dawo. Kuma yanzu yanzu nan za mu dawo. Abin ba zai wuce awa 1 ko awa 2 ba, kawai shi kenan mun dawo, na zo na ajiye ki.
Ina za mu je?
A hotel mana, inda muka je ranar. Ai na riga na ya komai.
Gaskiya kai haƙuri Sa'ad. Ba zan iya zuwa ba. Saboda Malam Salihu ya ce kar in sake fita daga ni sai kai.
Malam Salihu, wai in tambaye ki, anya kuwa? To, Malam Salihin nan ubanki ne shi da dole dole yake tsara miki abin da zaki?
Eh, ubana ne. Saboda shi ne marikina, sannan kuma ya fi so na fiye da duk 'ya'yan da ya haifa.
Wai Fatima, aure fa za mu yi, kuma wallahi tallahi duk duniyar nan ba wanda ya isa ya hana ni aurenki. Bai kamata a ce wani wai shi Malam Salihu yana tsara mana rayuwar da za mu yi a mu gidan auren mu ba.
To mu yi auren mana Sa'ad. Yanzu idan kai auren nan wane ne zai tsara maka yadda za ka yi rayuwa da ni? Eh, idan kai niyya ka ɗauke da ka ɗaura a kaka ka je da ni duk inda za ka je babu mai ce maka ƙala.
Fatima, na fuskanci lallai kina so ki mayar da ni sakarai wanda bai san abin da yake ba. Fatima, idan aka tsawaita bincike fa a can yankinku, irin mu'amalar da kika yi da maza tana da yawa fa, amma a rufa ma juna asiri in amfana a ci gaba da lamari har a yi auren nan, kawai sai ki dinga kamun maganar wani wai Malam Salihu.
Yanzu kai kana da shaidan cewa na taɓa mu'amalantar wasu mazan?
Kina tunanin duk rayuwar da kika yi a Balmo ba wani abu da ya taɓa haɗa ki da wani?
Ni wannan ba normal ba ne, saboda ni ba 'yar iska ba ce. Na gaji da irin maganganun da kake gaya min, idan baka da abin faɗi zan tafi.
Fatima, abin nan zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Saboda kowane namiji da yanayin shi, ni ba na iya riƙe kaina. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? In ba zai yiwu ba, ni in kama gabana.
Gaskiya kai haƙuri. Ina kallon Malam Salihu a matsayin ubana ne, ba zan iya masa rashin biyayya ba.
Anya kuwa, amma Malam Salihin nan baya ƙure miki kallo kuwa, Fatima? Dole in yi bincike. Wannan Malam Salihin yana ƙoƙarin hana ruwa gudu.
Daga lokacin Sa'ad bai sake waiwayata ba. Na buga waya bai ɗauka ba. Malam Salihi har ya yi kiran wakilansa akan ya zo a yi maganar sa rana. Amma lambar wakilan ba sa shiga. Ya fahimci blocking ɗinsa a kai. Na yi message ta WhatsApp da Facebook amma duk babu reply. Wani lokaci ina kan wayata sai na ga an ɗaura Sa'ad da wata akan story na handle ɗinsa. Sa'ad ya ɗaura hotonsa da yarinyar da zai aura.
Mutane suna taya shi murna, ana ta masa fatan alkhairi.
Fatima, Fatima, tsaya, me ya faru? Kwantar da hankalinki. Waye? Wane ne? Wane ne?
Baƙin cikin yaudarar da Sa'ad ya yi mini sai da ya kwantar da ni tsohon watanni ba na fita ko'ina. Jini na ya hau, wani irin zazzaɓi da ciwon kai suka rikita ni. Hankali kowa ya tashi a gidan.
Baby, please, my baby. Don't leave me, please, my baby. Fatima, please don't leave me, my baby. Please, my baby.
Fatima, saurare ni, ki kalle ni nan, kina ji? Jarrabawa ce. Allah yana gani kuma zai saka miki. Ki haƙuri, kin ji ko?
Mama, Allah yana gani. To me yasa bai ganar da ni cewa Sa'ad yaudara ta yi zo yi ba, ba aure na zai yi ba?
Jarrabawa da ta same ki Fatima ba komai ba ce akan wacce ta samu wa'yansu. Ubangiji zai iya jarabtar bawansa, don haka ki sani Allah ya jarabci wasu fiye da abin da ya jarabce ki da shi.
Gaskiya.
Don haka Fatima ki sani jarrabawar Allah to fa tana kan kowa.
Malama Rabi'atu, abin da nake gani wa'annan maganganu gaba ɗaya ko wasu. Na tabbata duk wanda ya cuci wani to i saurari sakamako daga Ubangiji yana tafi.
Sha Allah.
Kuma wallahi wannan yaron ba zan bar shi ba, duk inda yake sai na nemo shi.
Baba, ka rabu da shi. Dama ba so na yake yi ba, ba aure na zai yi ba.
Yaya, yarinya nan ko asibiti za mu kai ta ne?
A'a Malam Sali, ba sai an kai ta asibiti ba. Kawai abin da yake faruwa da ita shine ɗan zazzaɓi ne kaɗan da yake damunta, sai kuma bifinta da ya high, wanda insha Allah magungunan da rubuta yanzu idan ta sha zai sauka insha Allahu. Sannan sai abu na biyu, based on the test da na conducting na urine analysis, na gano cewa tana ɗauke da juna biyu. Ban san ko kun sani ba.
Juna biyu?
Ok, ba ku sani ba kenan. It's okay.
Komai na iya faruwa.
Yaya, ka tabbata gwajin nan da kai daidai ne?
Yes malam, komai daidai ne, komai is normal.
Duk da ina cikin jinya sosai, amma na ga yadda fuskar Malam Salihu ta dame, ransa ya yi matuƙar ɓaci. Fuskarsa a hargitse, Mama Rabi'a ma ta zama kamar babu laka a jikinta. A ranar na san samun ciki a wajen musulmi babu aure wani babban tashin hankali ne, kuma abin kunya ne sosai.
Kuma a ina hakan laifi ne, amma a gurin musulmai sun fi kyamatan hakan fiye da kowa. Kuma abin takaicin shi ne yanayin yadda ake nuna ma 'ya'yan kyama. Idan ka samu wasu jahilan ba, za ka ji suna zagin yaran, suna gulmansu, suna zunɗe a kansu. Kai ka ce yaran su suka aikata laifin ba iyayensu ba.
Amma a gurin Turawa wannan ba komai ba ne.
Turawa? To ai su Turawa dama ba su ɗauki wannan a bakin komai ba. Saboda rashin hankali irin na Bature, za ki ga saurayi ya ajiye budurwa a gidan iyayensa, suna rayuwa tare da iyayen. A hakan ba aure ba komai har su hayayyafa. Kuma a cikin danginsu babu wanda zai ce hakan ba daidai ba ne. Su sun ɗauke shi normal saboda rashin hankali. Amma duk duniya babu ƙasar musulmi ko gidan musulunci da za su yarda da irin wannan auren.
Samun cikin nan ya jefa Malam Salihu da matarsa cikin ruɗani. Suke ta cece kuce musu da musari yawo akan a zubar da cikin.
Malam ya ce ba za a zubar da cikin ba, mahaifiyata ta goya masa baya. Da kuma Malama Rabi'a ta ce bai kamata a bar wannan cikin ba. A duk maganan da suke yi, kowannensu yana da ƙwaƙƙwaran hujja.
Wa izal ma'udatu su'ilat bi ayi zambin qutilat. Idan Ubangiji ya tattara halittarsa ranar gobe alkiyama, yake tambaya akan 'ya'yan da aka zubar da su suna ciki ko wanda aka binne, wace ansa kike zaton za mu amsa wa Allah a kanta? Wannan cikin ba za a zubar da shi ba. To yanzu idan aka je garin zubar da wannan ciki, ita ta mutu fa. Sannan shi kuma yaron da yake cikin, menene laifinsa da za a kashe shi a zubar da shi?
Malam, cikin nan fa wata 3 ne. Sai ya kai wata 4 sannan ake busa masa rai. To kaga kenan tunda bai kai wata 4 ba, dan an zubar da shi ba zai zama kisan kai ba.
Dala yi mana shukin jiwo. Rabi'atu, ya kike magana ne sai ka ce wata kungurmar jahila. Idan ba a busa masa rai ba, bai kai jallin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba, sun mai kunu alaqatan, sun mai kunu mudgatan. Idan bai kai jallin da aka busa masa rai ba, ba da jiki a jikinsa ba, yana da kafa, yana da ciki, yana da kai. Saboda haka wannan yaron haifarsa za ta yi, kuma Allah yana tare da ita.
Malam, don Allah a bashi a raye. Ni dai ina so in ga ɗan Fatima, ko da ba hanyar aure aka same shi ba, a ban mishi.
Zainab, baki san halin mutanenmu ba ne. Yanzu in har aka haifi wannan ɗan, zai zama abun gori ga Fatima. Domin babu ruwan jahili da kuskuren da aka aikata. Waye ya aikata, waye, babu ruwansu. Za su yi ta kallon yaron ne su yi ta munana masa, suna kallon shi wani wulaƙantacce ko da kuwa ya kasance shahararren malami.
Rabi'atu, wallahi summa tallahi, ba dan ban taɓa ɗaga hannuna na ɗora shi a fuskar ki ba, wallahi yau da na mare ki. Wannan cikin haifarsa za a yi.
Dukansu soyayyar da suka mini ne ya sa kowa ya ruɗe ake ta cece kuce. Kowa na ganin dalilin da ya kawo shine mafita a wajena. Ni kuma sai tunanina ya tafi. Na fara ganin muddin ina gidan nan wata rana malam zai iya marin Mama Rabi'a a kaina. Kuma watakila su samu saɓani a kan cikin. Hakan ya sa zuciyata ta fara yaudarata. A lokacin ba su fito ba sun ganni. A take na tattara kayana na bar gidan. A zuciyata ina cewa in dai a kaina za ku samu saɓani, da ni da cikin duk za mu bar muku gidan. Saboda na san zamana a gidan ba zai taɓa zama alkhairi ba. Idan malam ba zai yarda a zubar da cikin ba, Mama Rabi'a za ta kasance cikin damuwa. Sannan shi kansa ɗan za a haife shi a inda zai sha gorin kasancewar ɗan gaba da Fatiha.
Kano ne?
Eh, Kano.
Ok, shigo, shigo, shigo da wuri. Shigo da wuri, kin san akwai doka a nan gurin. Yanzu nan suna ɗan lallaɓewa bakin hanya hanya.
Sai na ji zai mini kyau na je na haife shi a wata duniyar. Da na san ƙaddarar da za ta tarar da ni a Kano da kuma sabon tashin hankalin da zan shiga. Da na yi zamana a Kusfa na ci gaba da rayuwa da ƙaddarar da Allah ya aiko mini.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data a kan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci.
Na E3 Data.
Makan gizo ba ta yi. E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Salamu alaikum.
A Baba Dan Audu.
Wallahi kuna tuna min da Saudiya.
Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a faɗin ƙasar nan haka zaka gan mu tsaf tsaf.
Ba ni Rufaida yogurt mai sukari.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai vanilla babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami da kuma na yara guda biyu.
Sai kuma me?
Sai ka bani Rufaida pizza guda biyu da Rufaida shawarma guda biyu da Rufaida ice cream guda biyu.
Sai kuma me?
Sai abin da ya kawo ni.
Yanzu kana so ka ce duk wayannan ba su suka kawo ka ba?
Rufaida bread. Kuna da shi?
A duk inda kamfanin Rufaida ka gan mu, za ka ga muna sai da biredin Rufaida a gurin.
Rufaida bread? Mafi mishkila.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Lafiya? Baba, na ka kura min ido kana kallo na?
Wallahi ba ke nake kallo ba. A baya da take jikinki ce ta ɗauke mun hankali. Na je ina ni ma a ce ata ta samu kamar wannan. Ke Mairo?
Baba.
Zo nan.
In dai a baya ce gidansa ka zo.
Kin ga ita nan za a sami irin tata?
Ah, an Aisha.
Mero?
Daman kina nan? Ina ta ganin update ɗinki, na ɗauka ma baki a Najeriya.
Ki tuntuna na daina wahala da wannan jigilar. Duk a nan nake siyan abayoyi na.
Wai dama kun san juna?
Ladi ƙawata ce.
Ki taya ta ki zaɓo mata wacce za ta dace da ita.
Okay.
Domin samun abayoyi masu sauƙi, masu inganci da kuma akwatuna, ku zo shagonmu mai suna IAA Giwa Nigeria Limited.
Muna nan a shago mai lamba B 356 kusa da Barikin Custom, Hajj Camp Kano.
Akwatuna da abaya sai a IAA Giwa Nigeria Limited.
A iya sani na, kowace amarya tattala ta ake yi a ririta ta, amma ni a nawa ɓangaren ba haka ba ne ba. Kazar da ake zuwa a sayi bakin amarya da ita, ni ban samu albarkacinta ba. Awara ya kawo min da biredi, ita ma awaran da biredi shi ya cinye kayansa.
What?
Kwanaki dubu sun shuɗe.
Amma wannan maganar ba magana ce da zaki shiru a kanta ba. Dole ki sanarwa da iyayenku.
Kan ki kuskura, kan na ji kan na gani.
Wa kake ganin ya zo ya min wannan mugun alkaba'in?
Isha. Isha ita kaɗai ce za ta iya aikata mana wannan mummunan aikin.
Ka fito da ni daga gidanmu, ka lalata min rayuwa, sannan yanzu ka zo ka ce za ka ma haka akan wannan banziya ɗaya ƙauyen?
Ni ai gani na yi abun farin ciki ne ya same mu.
Kin kunno masifa da bala'in da cikin gidan nan yayi kaɗan a kashe shi.
Jama'a, ku fito, za a kisa a gidan nan.
Na san halinki. Ba shan maganin zaki barke.
Me kake da kanwar abokinka a ɗakin hotel?
Ku yi haƙuri don Allah.
Rabin shiru, munafikin banza, munafikin wofi. Kana nufin baka san abin da yake aikata ba?
Babu ne, babu kai. Sai dai ka nemi wani uban ba ni ba.
Hankalinka yanzu ya kwanta.
Na Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni.
Mai raho. Abin da nake so da ke kawai ki bani haɗin kanki, ni kuma zan shagwaba ki, zan share miki dukkan wasu kukanki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke kina take tsira ko? A yau ɗin nan sai na kashe ki kamar yadda ke kashe mahaifiyata da mahaifina da ɗan uwana.
Kira ta Jidda yau gashi Jamilu, Jamilu, Jamilun Jidda. Soyayya fushi, soyayya kuma dariya.
Jini ga wanda ka so in bai ji ba, mugun alhaki da ke iya damun rayuwa. Soyayya kasa ba a nesa da murmushi. Soyayya kasa baki a gaya koma fari. Soyayya kasa ido komawa dundumi. Soyayya kamar iska mai yaye guri. Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda. Ba ƙarfin da ke iya wargaza soyayya. Allah ne ya zabi Jamilu ya bai Jidda. Jidda ta so Jamilu kamar ta cire ranta, amma Jidda kishi na raba soyayya. A cikin sosai a tsinci hauka ma ba a shago.